Lokacin akwai bayanai muhimmai da za su fito insha Allah. Allah ya datar da mu. Allah ya amsa mana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم أجب دعاءنا. Alhamdulillah, a ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, littafin Wuturiya. Wannan littafi, kamar yadda muka sha faɗa kowane lokaci, mun saba karanta shi ranar Laraba, kuma littafi ne da yake bayani akan tarihin Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baiwar Manzan Allah, mu'jizar Manzan Allah, ilimin Manzan Allah, darajan Manzan Allah da duk wani abu da ya shafi Manzan Allah, littafin da Annabi ya zo da shi, Alƙur'ani, ɗabi'o'in Manzan Allah, duk waɗannan da ya da sahabban Manzan Allah da ahlul baitin Manzan Allah, duk malam ya tattara su a ciki. So da haka muhimmin littafi ne wanda magabata sun daɗe suna karanta shi, kuma ana neman albarka da shi. Akwai zamanin ɗaya daga cikin sarakunan Kano, Sarkin Kano Muhammadu Abbas, wanda shi Sarkin Kano Abbas, kamar yadda a tarihi aka ce, shi ne wanda Turawa suka fara naɗawa. Turawa sun naɗa shi a 1904 bayan an tuɓe Sarkin Kano Alu. To shi Sarkin Kano Abbas yaya ne gurin Sarkin Kano Alu, dan shi ɗan Abdullahi Maje Karofi ne. Lokacin da aka naɗa shi, an samu wata jarabawa na wata rashin lafiya da kaman ƙyasfi take zuwa, in ta feso daga baya kuma sai ta zo ta zamanto kaman kuturta. To an samu wannan annoban. Lokacin da aka samu wannan annobar, an ce ya sami Malam Ibrahim na Tsuguni, wanda yake malamin su Malam Nasir Kabara kenan, wanda kowa ya san shi. Ce mushi ga abin da ake ciki, me za a yi? Sai ya ce mushi to a karanta Alkur'ani, a yawaita karanta Alkur'ani, in Allah da musiban za ta tafi. Ya ce sannan kuma a yi tawassuli da Annabi ta hanyar rubuta wannan wuturiya. In aka rubuta aka wanke, kowace anguwa, gidan mai anguwa, sai a sami tuluna a zuzzuba a ciki, kowa in ya sha sai ya shafa a jikin shi. To kuma an ce abin da aka yi ta yi kenan har Allah ya kawo ƙarshen wannan. Daga nan ne aka ce aka samu karin magana na Hausawa da suke cewa daga nan muka faffara, kuturu ya ga mai gyasfi, saboda yawanci daga wannan fesowan sai kuma kuturta ɗin. To ana tawassuli da wannan domin yaban Annabi ne aiko. To da abin da yake yaban Annabi ne, ba ma wanda yake yaban Annabi ba za a yi tawassuli da shi, balle yaban Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka mun tsaya akan harafi na fa'u ko za mu tashi li ahli jami'il ardi, haka ne? To kamun mu ci gaba da karatunmu, jiya a nan makotanmu da ake kira ƙaramar hukumar Malumfashi, dan daga nan zuwa Malumfashi kilomita a ina ganin bai kai 100 ba ko bai wuce 60 da wani abu ba in ma ya kai, tun daga Zaria. Yau 71, ka gani, har Malumfashi, tunda kana zuwa Marabar Danja ka je Dabai, shikenan, sai 'yan garuruwan da za ka wuce, sai Kafur, sai Malumfashi, shikenan. To akwai wani gari a ƙaramar hukumar Malumfashi da ake kiransa da suna Gidan Mantau. Jiya suna sallan asuba, jiya Talata kenan, 'yan bindiga suka shiga ƙauyen, suka je suka buɗe wuta a masallaci ana sallah asuba. A take sun kashe mutane 37. Ita gwamnatin jihar Katsina ta ce mutane 13 aka kashe. To mu je mutane 13 aka kashe. Shin mutum ɗaya ma in an kashe mu ba za mu yi magana a kai ba? Ba abin ciwo ba ne a gare mu a ce ɗan uwanmu a addini musulmi, ɗan uwanmu a halitta mutum, ya zo yana ibada shi, yana sallah, musamman ta asuba mai wahala, amma ya zo yana sallah a masallaci, a buɗe mai wuta ya mutu? Ballantana a ce mutane har 10 har 13. Kuma gwamnati tana iya faɗin cewa a'a, Ƙarya ne, ba mutum 37 aka kashe ba, mutum 13 ne. To mutum 13 banza ne? Mutum ɗaya ma ba mutum shi kan shi ɗungurungun ba, gaɓar jikin shi Allah sai da ya bada hukunci a kai. Al'ainu bil ain. Ko haka Allah ya ce, in ido ne da ido, hanci da hanci, yatsa da yatsa, kafa da kafa, to balle ɗungurungun mutum. An zo an buɗe musu wuta, an kashe mutane mutum 37, aka kuma kwashi wasu aka yi daji da su. To wannan abu dole ne abin da za a yi magana akai, kuma wallahi azim ba za mu fasa magana akan irin wannan ba. Wanda zai ji daɗi ya ji, wanda ba zai ji daɗi ya ji ba, amma duk abin da aka yi aka taɓa mutuncin mu ko mutuncin mutanen mu ko mutuncin jama'ar mu, to Allah sai mun yi magana. Ba jima ba an je Yar Goje aiko a ƙaramar hukumar Kankara, nan ma an je an kashe wasu mutane ana sallar asuba. In ba a manta ba, ina ganin a cikin ƙaramar hukumar Wurno, a wani gari da ake kira Marnona, watan Agus ɗin nan, 10 ga watan Agus, suka je garin suka buɗe wuta, shi ma ana sallah asuba suka kashe mutane. An je wani gari wanda ake kira ko Kwalajiya ne ko Kwalajiya ne, yana cikin ƙaramar hukumar Tangaza. Su da rana ma suna sallah azhar aka buɗe musu wuta aka kashe mutane. Kaga tun daga Sakkwato har zuwa Katsina ba wani maganar inda za a ce ba za a iya kai wannan hari ba kenan. Kuma wannan garin da aka je aka kai wannan harin, Gidan Mantau, daga cikin garin Malumfashi zuwa garin kilomita 10 ne ko 9. Kaga kenan bai wuce daga nan zuwa Shika ba in ya kai. To saboda Allah, irin wannan shine abin da za a yi shiru? Irin wannan shine abin da ba za a yi magana ba? Wannan abin fa ya faru, gwamnan garin shi yana can yana ɗaukan hotuna, yana nuna hoto a social media. Nan ya zo ya ɗauki hoto, nan ya yi selfie, nan ya yi kaza, nan ya yi kaza. Kuma gwamnonin nan kuɗin da ake ba su, abin zai baka tsoro, Malam Amadu. Jiya NBS, National Bureau for Statistics, ta fitar da kuɗin da aka ba jihohi. Jihar Kano daga Januwari nake tsammani zuwa yanzu, ko kuma suna nufin daga shekarar da ta wuce ne, amma dai a wannan gwamnatin ta anshi kwata tiriliyon. In ka kasa tiriliyon biliyan 4,000, biliyan 1,000 in ka kasa kashi huɗu, jihar Kano ta anshi biliyan 250. Ina aka kai wannan kuɗin? Nan jihar Kaduna an anshi biliyan 150. Jihar Katsina an anshi biliyan 118. Jihar Sokoto an anshi, a Katsina kai, biliyan 180. Ina ganin wadda tafi ƙarancin ansa ita ce jihar Zamfara, ta anshi biliyan 118 daga asusun gwamnati. To me aka yi da wannan kuɗin? Kuma wannan kuɗin fa duk da shugaban ƙasa yake tura musu, wai na tallafin mai ne da aka janye, mu al'ummar ƙasa ba mu amfana ba, su an ɗauka ana ba gwamnoni, suna wadaƙa, suna abin da suka ga dama. Suna yawo su je nan, su je nan, su ɗauki shatan jirgi, su ɗauki kaza, su ɗauki kaza, su yi abin da suka ga dama. To kuma shine abin da ba za a yi magana a kai ba. Wace irin al'umma muke ciki? Wace irin al'umma muke ciki? Na ji wani malami na cewa wai in ba a sake zaɓen Tinubu ba, wai an rusa musulunci, ko musulunci ne zai rushe ko wani abu makamancin haka, saboda rashin hankali. Wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya zo da musulunci ɗungurungum, Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Annabi ya bar duniya, musulunci ya mutu, musulunci ya yi ƙasa, musulunci ya lalace. Sai wani mutum wai shi Tinubu shine zaka zo ka ce wai in ba zaɓe shi ba wai musulunci ya abin nan. Yanzu dan Allah a gaya min, irin wannan kashe-kashen mutane da ake yi, da wanda su Bello Turji suke, da wanda yaran su suke. Yanzu wani ya fito shi sunan shi Dan Sadiya, ko Dan Sadiya ne ko dan wane ne, shi ma haka yake kashe mutane yake yi. To dan Allah, menene bambancin waɗannan 'yan bindiga da suke kashe mutane a Katsina ko a Zamfara, ana sallah ko ba a sallah, ana cin kasuwa ko ba a cin kasuwa? Dan Allah a gaya mun bambancin su da Benjamin Netanyahu. Suna da bambanci? Ba su da wani bambanci da su da Netanyahu san makal. Yanda za mu tsine ma Netanyahu, haka za mu tsine musu. Yanzu za mu addu'a Allah ya rusa Netanyahu, haka za mu addu'a Allah ya rusa su. Kuma ba dalilin da za a tausaya musu. Wala ta'khuzukum bihi ma ra'afatun fi dinillahi. Kada kwata-kwata akan addinin Allah jin kai ko tausayi shiga zuciyarku akan waɗannan azzaluman mutane. Amma sai Allah ya ce me? In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir.
Sai kun kasance kun yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama. Akwai waɗanda suke taraddi kan maganar da ne na sulhu. Wani har yana kawo misali da maganar Hudaybiya. To ai Hudaybiya Annabi ba kaskanci ya ɗauka ba. Da aka zo sulhun Hudaybiya, wa aka yi kidnapping? An yi kidnapping wani a tarihi? Wa aka kama aka kashe? An kama wani an kashe? Me aka yi a sulhun Hudaybiya? Ka'ida ce aka yi: ya Rasulullahi, mu za ka yi mana kaza, kai ma za ka yi mana kaza. Ba a kashe kowa ba. Wannan shine sulhu aiko. Amma ba irin wannan sulhun an kashe mutane, an kashe, an tashi ƙauyuka, an firgita kowa, an zalunci mutane, kuma a ce wai ana kwatanta shi da sulhun Hudaybiya. Kai, malaman Najeriya suna da ban mamaki wallahi. In suna so su kare wanda yake azzalimi, sun iya ɗauko abubuwa masu kima su haɗa da su. Yanzu ka haɗa ƙimar sulhun Hudaybiya ko sunan Hudaybiya kaɗai, darajar sunan ya fi sunan duk wanda zaka faɗi a Najeriya yanzu ko a duniya a yanzu. Balle aka kawo akan wannan abin da ake zaluntar mutane, ana kashe mutane, ka ce babu komi. Mutane suna kallon irin zalunci da ake hawa hawa, amma ba za a ce komi ba. Wani ya ce akwai waɗanda suke sani ko kuma suke cewa in faɗi waɗannan maganganu. Ya manta da abin da Shata ya faɗa wa Sarkin Daura. Ya ce wai Sarkin Daura, Shata yake cewa Sarkin Daura Muhammadu Bashar, ya ce abin da nake faɗa a kanka, yadda kake yin kyauta, wai mutane sun yi zaton ziga ka nake. Ya ce to Mamman ba ziga shi nake ba, duk aikin shi ne ya saba tun bai san garin Shata ba, balle ma ya san Shata. Wannan maganan mun saba faɗa tun lokacin Jonathan, har Buhari ya zo ya gama muna faɗa, ba ko za mu daina lokacin Tinubu ba. In dai an kashe mana yan uwa, an taɓa mana jama'a, an taɓa mana mutunci, wallahi sai dai mu faɗa. Mun yadda wannan abin da za mu faɗa ya zama bakin ranmu, amma akan bakin gaskiya. Ban taɓa tsammanin ni wai zan kai shekara 50 a raye ba. Gashi na kai, na ɗora a na musulunci. To duk abin da Allah ya bani a baya, ni bonus ake bani yanzu. Fatan mu Allah ya duba bayan mu, ya tausaya musu, ya musu albarka fiye da albarkar da ya mana. Amma ba za mu fasa faɗin gaskiya ba. Ko me za a faɗa, wallahi sai dai a faɗa. An gana wasan mu? Allah ya datar da mu. Mala yake cewa li ahli jami'il ardi fa huwa muqaddam. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, li ahli jami'il ardi, akan abin da ya shafi dukkan mutanen ƙasa. In aka ce ahal, ana nufin iyali. To amma ahal ɗin, kamar yadda wasu malamai suke cewa, idan aka ce misali ahalika, to iyalanka ake nufi. Amma in aka ce misali ahali Zaria, kaga ba ana nufin duk mutanen Zaria iyalai ɗaya bane, amma ana nufin mutanen Zaria gaba ɗaya. In aka ce ahali Najeriya, ana nufin mutanen Najeriya gaba ɗaya ko? To saboda haka shine malam ya ce li ahli jami'il ardi, ga dukkan wani halitta da ke ban ƙasa, duk wani abu da ke ban ƙasa, ko mutum ko aljani ko dabba ko mala'ika, kowa, fa huwa, shi Annabi, muqaddamun, wallahi shine a gaba da shi. Ko ka so ko ka ki, Annabi ne a gaba da kai. Duk inda ba wanda an faɗi sunan shi za a faɗi sunan Allah, za a faɗi sunan shi sai na Annabi. Duk inda ka ji an ce la ilaha illallah, me za a ce gaba? Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Haka Allah yi. Ba kuma da yanda za ka yi, Allah ya riga ya ɗaukaka shi, ya fifita shi. Ko ba ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, annabawa da suka gabata a baya da sauran al'ummomi, Allah na zaɓen wanda ya so, sai ya ɗora su akan daraja. Da ya zaɓi Sayyida Maryam, mai Allah ya ce? Inna Allah hasdafaki. Ke Sayyida Maryam, Allah ya zaɓe ki. Kaga shi da kanshi Allah ya ce ya zaɓe ki, wa ɗahara ki ko? Kuma da ya zaɓe ki, ya tsarkake ki, ba ki da dauɗa, ba ki da najasa ko kaɗan, ba ƙazanta, ba wani duk wani abu na naƙasi a wurin Sayyida Maryam. Wasɗafaki, Allah ya ƙara zaɓen ki, sai ya ce ala nisa'il alamina, akan dukkan matan talikai. To Allah ya zaɓo abu, to ba da ka iya. Bahaushe na cewa ikon Allah sai kallo. To in Allah ya abu, tsayawa ake a kalla kawai, ba ka da yanda ka iya. Kamar ɗazu sanda ake ta ruwan nan, ya zo da ƙarfi awa 1 ya tafi, gari ya washe, rana ta fito, kuma wani hadarin ya ƙara haɗuwa, ƙara wani ruwan. Akwai wanda zai hana wannan ruwan? Babu wanda zai hana wannan ruwan. To saboda haka wannan iko ne na Allah. Allah ya riga ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa huwa, shi Annabi, muqaddamun, shine a gaba.
Ka san ai a ɗariƙa muna da muƙaddamai ko? Wanda in za a fara wazifa shi zai buɗe, zai addu'a. Akwai muƙaddamin da yake da izini muƙayyadi, akwai muƙaddamin da ke da izini muɗulaki. To Annabi shine muƙaddamin muƙaddamai. Duk wani muƙaddami to yana bayan Shehu Tijjani ne in Tijjaniya ne ko? In Ƙadiriya ne kana bayan Sidi Abdulkadir ne. To su Sidi Abdulkadir su kuma waye muƙaddamin su? Imam Ali shine muƙaddamin su gaba ɗaya. Yawa, domin shine ai amirul mumini na gaba ɗaya. Shine wanda Allah ya wajabta wa muminai su da a gare shi ko? To su shi manzo shi amirul muminina Imam Ali, waye muƙaddamin sa? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda manzon Allah shine muqaddamul am gaba ɗaya. Da annabawa da manzanni duka gaba ɗaya manzon Allah ne muƙaddamin su. Wa ahlus sama, malai ce ba fa mutanen ƙasa ba, a mutanen sama ma haƙƙan wallahi tabbas ne in ji malam. Alaihi tahawwamu, suna zuwa su juyo su dawo, su juyo su dawo wurin annabi dai suke. Mutanen sama ba wani a cikin sama wanda yake sama da darajar manzon Allah, domin daga saman ma ana aiko da sako gurin annabi. Kula wancan mana. Daga sama ana turo da sako gurin annabi. To in manzon Allah ana aiko da sako gurin shi, kaga wanda aka aiko ya kawo saƙon ai bai kai dan saƙon ba, bai kai saƙon ba ko bai kai wanda aka sa ba saƙon ba. To manzon Allah mutanen sama suna zuwa gurin shi. Allah yana cewa tatanazzalul mala'ikatu war ruhu fihi ko inna anzalna fi lailatul qadri inna anzalna fi lailatin mubarakatin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Wannan duk manzon Allah ne kadai yake da wannan sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka manzon Allah da ƙasa da sama shine shugaba, babu wani shugaba sama da annabi. Da yanzu da nan gaba da da manzon Allah shine shugaba. Malai ce unabbiukum wa unabbiukum kai ina tunatar da ku in kun dan rafkana ne, to unabbiukum ina dan farkar da ku in kuntumu anhu nawmu, in kun kasance kun yi bacci, ba bacci na bacci yake nufi ba, ma'ana kun dan manta ko kun dan rafkana ko kun dan shagala da darajar annabi, to ina farkar da ku, ina tunatar da ku akan darajojin annabi. Ku tsaya ku ji wannan daraja. Shine muƙaddamin kowa, shine shugaban kowa, ko a sama ko a ƙasa, ko ga mutum ko ga aljani ko ga mala'ika ko ga dabbobi. Malam ya ce faman zalahul amlaku, wai tsaya bar ma da in tambaye ku, faman wane ne wanda al'amlaku mala'iku kakab ba a cire kowa ba, al'amlaku kenan. Shi ne a tafsira shi Abdullahi dan Fodiyo yake cewa an ka duba a cikin Miftahu Tafsir da Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu, ainihi ta tanazzalul mala'ikatu ne, sai aka yi hazafin ta'un ko, to tanazzalul mala'ikatu nan in an ce mala'ikatu duk mala'iku kowa, sai aka ce wa ruhu, to sai aka ware Jibrilu, shine adaful hasu alal ammi kenan. Watan Allah ya fifita Jibrilu akan sauran, shi an ware shi daban. To fa man zalahul amlaku, wane ne wanda mala'iku, mala'iku fa ba mutane ba. Ka san yanzu in ka ga shugaban ƙasa, tawagar da zaka gani da shi ba kaɗan ba ne. Akwai 'yan sanda, duk wani jami'in tsaro akwai a ciki dai, akwai sojoji, akwai civil defense, akwai 'yan gidan yari, akwai kowa an haɗa. To shi a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce maganan mutuntaka ko mutum ko aljani. Shi kuma Annabi Sulaiman mai aka bashi? Allah ya hore mai aljanu ko? To shi manzan Allah fa man zalahul amlaku, wane ne wanda mala'iku ne jaishun lahu, su ne rundunarsa. Kowa yana da wata runduna ne, amma shi annabi mala'iku ne rundunarsa. Kuma rundunan nan musawwamu da alama ma Allah ya kawo su. Musawwami na ɗin nan ai alama ne ko? Inna a misali a ka duba alam tara kaifa fa ala rabbika bi ashabil fil alam abai wannan ba musawwamatan inda rabbika. Yawa, musawwamatan ma'ana mai alama. An gana wasan? Yawa, tarmihin bi jaratin min sijil, watan kowane dutse da aka aiko mala'ika ya jefi waɗannan ashabul fili, to a dutsen akwai sunan wanda za a jefa. An gana wasan? To haka wancan musawwamatan inda rabbika shi ma da aka halakar da mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam, kowa da sunan shi a jiki, alama kenan. To nan ma mala'ikun musawwamu, kowa ya zo da alamar shi. Domin abin alfahari ne a cikin mala'iku yau a ce ka zo Allah ya turo ka, ka taimaki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Wa ya samu wannan? Babu wanda ya samu. Su kansu mala'ikun suna takama, suna alfahari da cewa ni ina daga cikin mala'ikun da Allah ya zaɓa ya tura gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Istastagisuna rabbakum, ka tuna lokacin da zafi yayi zafi, yaƙi ya ɗau zafi, kuka koma kuna neman taimakon Ubangijinku. Tastagisuna, kuna neman taimakon Ubangijinku ko? Fastajaba lakum, sai Allah ya amsa muku. Da ya amsa muku, me muku? Anni, Allah ya ce hakika ni mumiddukum, zan karfafe ku, reinforcement kenan. A ka'ida a wurin jami'an tsaro, idan an tura mota ɗaya ta encountering wani challenges, sai ya zamana wannan challenges din yana nema ya fi ƙarfin wannan mota ɗayan, to sai su nemi reinforcement, sai a ƙaro musu mota huɗu ko biyar. An gana wasan? To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi ne fa ya nemi taimakon ba ma fa, ko ba kalmar ba? Istastagisuna, ba shi ne nemi taimakon ba. Domin in shi ne kadai, sai mu koma kissar Annabi Musa a cikin Suratul Qasas. Fastagasa, kaga mutum ɗaya ne. Nan kuma istastagisuna, kaga kuna da yawa kenan. Sahabbai ne suka nemi taimakon: Allah ka taimake mu, Allah ka mana kaza, Allah ka mana kaza, Allah ka mana kaza. Sai kuma Allah ya ce anni mumiddukum bi alfi, zan karfafe ku ba ma da mutane ba, ba ku zan ƙara ma ƙarfi ba, a'a, zan turo muku ne da alfin minal mala'ikati murdifina. Zan aiko muku mala'iku guda 1000, kuma guda dubun nan murdifina. A kalmar Larabci aka ce murdif, ma'ana abin da yake a lokaci ɗaya ga su, kamar dam in ya fashe, kaga ba wani yadda za a tare shi ko? Amma idan ya zamana dam yana ɗan tsirara ta nan, yana tsirara ta nan, to za a iya sauri inda aka ga ya hujan a tara nan, a tara nan, a tara nan. To amma in ya zo gaba ɗaya fa, duf'atun wahidatun, bayan da za a yi. To saboda haka mala'iku murdifi na gaba ɗaya suka rikito daga sama. Allah ya taimaki Annabi da shi. To wane ne wanda Allah ya ma haka in ba shi manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama? Kuma kowane mala'ika da rawani musawwamina, da alama da rawani akan shi, kuma da sunan shi. Wannan mala'ikan shine wani, wannan shine wani, wannan shine wani. Allah maɗaukakin sarki Annabi kaɗai yama wannan sallallahu alaihi wasallama. In banda Annabi babu wanda Allah ya yama wannan. Shine mai Ishiriniya, malami Ishiriniya Alfazazi yake cewa wazirahu Jibrila wa Mikala israhum. Duk duniya wanda ka gani mai sarauta ko wani babban mutum ko wani shugaba, za ka ga fadawan shi iri huɗu ne, ba sa wuce hudun nan. Idan ka ga mai sarauta, fadawan shi su ne kaman bayan sarki da hakimansa, kala na farko kenan. Idan ka ga malami, fadawan shi su ne almajiran shi, haka ne ko? Idan ka ga wanda yake mai kuɗi, wanda yake ɗan kasuwa ne ko na abu, yaran shi a kasuwanci su ne fadawan shi. To sai kuma masu mulki irin na yanzu na siyasa, wanda za ga waye fadawansu? Su ne za ga 'yan siyasa 'yan uwansu, ko wani ɗan sanda ko wani DSS ko wani wane ne, duk su ne dai. To shi manzan Allah wazirahu Jibrila, shi waɗanda suke mishi ministoci, suke mishi council members, suke zama na kusa da shi, to su Jibrilu ne fa. Wa Mikala, da Mika'il wanda yake shi ma mala'ika ne, israhum wanda yake bayan su. Wazira Jibril wa fa ahlan bi shamsin baina badarain fil jawi. Mai ishirin ya ce kai madalla da wannan ranar da ta fito a sama, ga wata a dama ya cika hasken shi, ga wata a hagu ya cika hasken shi, ga kuma rana a tsakiya. Ya zaka ga wannan kallin? Ai kaga bayan da zaka misalta. Shine wai za ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira kenan. Da saboda haka faman zallahul amlaku jaishun musawwamu, wane ne wanda yake da runduna ta mala'iku daga sama wanda aka musu alama suka zo suka taimake shi? Ka san dai ko faɗa kuke yi misali, sai wani ya zo za a raba faɗan, sai wani ya zo ya ce, "A wani kai ina aiken da na maka?" Bai face dan uwan shi ba ne, wanda kuke faɗan da shi ne. Sai DPO ya zo ya ce, "Wannan wanda kuke faɗan da shi na aiken da aka mashi." Ka san sai jikinka ya sanyi. Ka san cewa a to mutumin DPO ne, to yau kuma sai da hali yake nan. Ka san magana shiga sel ta tabbata, sai dai kana da za ka yanka da gudu ka ƙyale gurin. To ballantana wanda kuma mala'iku ne Allah ya karfafe shi da su. Wa Jibrilu, da mala'ika Jibrilu, yadunu, dukkansu suna kusanta biljiyushi da runduna, kuma sannan bayan suna kusanta da runduna, wa yazhafu, sannan yana rabawa mala'iku aiki.
Shi Jibrilu ba yana raba mala'iku aiki, ku ku bullo ta baya, ku ta gabas, ku ta kaza, ku ta kaza, shi ke raba musu aiki, shine commanding officer. To aka ce maka Jibrilu yana commanding officer, ai kai ka san ba maganan nasara a tare da waɗanda ake yaƙa ko? To saboda haka shine ayi shi Usman dan Fodiyo da shauƙin ya kama shi, sai yake yaban manzon Allah, yake cewa qad kittu shauqan an adiru li qabri. Saboda shauƙi da annabi da ya zo mashi Usman ya ce kai, ji nake ina ma in tashi sama da fuka-fukai na isa inda manzon Allah yake kwance, ya zama kamar tsuntsu yana da fuffuke. Ya ce mali sururun duna zaurata sayyidi, ce babu wani farin ciki da ya rage a zuciyata face in ganna a farfajiyar nan ta kusa da manzon Allah na ziyarce shi. Ya ce shamsu duha, shi manzon Allah rana ce ta hantsi. Ka san ko likitoci yanzu suna faɗa ko suna cewa idan kana son ka samu vitamin D, ka ɗan ringa fitowa da hantsi, rana na dukanka, tana da amfani wannan ranan ta hantsi. To tun lokacin Mushe Usman ya gaya mana, ya ce shamsu duha, shi annabi rana ce ta hantsi, tajul huda shine kambi, crown, kambi na 'ya'yan sarki ko na sarkin, to annabi shine kambi na shiriya. Kuma sannan baharun dada shine kogin baiwa. Duk wata baiwa da ka taba ji, wallahi annabi ya fi kowa wannan baiwar. In dai baiwa ce, to annabi ne kogin wannan baiwa gabaki ɗaya. Yace la khairu illa fi ittiba'i Muhammadi, babu wani alheri face ka rabu da kowa ka zo ka kama annabi, ka ba annabi kawai sallallahu alaihi wasallama. Yace huwa wabilun ammal anami amuhu, shi manzan Allah ruwa ne na sama irin wanda ake yanzu, wanda ba iska ba guguwa, kawai ruwan ne za a zubo shi midiraran. To annabi kenan. An gana wasa manzan Allah kenan. Huwa wabilun shine ruwa mamako wanda yake ammal anami amuhu, duka halitta gaba ɗaya sun amfana da ni'imar manzan Allah. Ba zan yi bayani a nan ba, can gaba malam zai zo inda ya bayanin yadda kowane annabi ma ya samu ni'imar manzan Allah. Malam yake cewa bal kullu halqin duna Muhammadu. Shehu Dan Fodiyo ce kai bari zan gaya maka, a ƙarshe kullu halqin, kowace halitta, duk wata halitta da zaka ce to tana duna Muhammadin, tana bayan darajar annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Malam ya ce atali ubayyin ko manzan Allah ya zo ma ubayyin, lam yajid anhu maharaba, sai ya zama na ubayyu sanda annabi ya zo mushi ya kasa samun maguda. To shi Ubayy bin Khalaf ɗin nan akwai tarihi guda biyu, ko kuma in ce guda uku ma, Allahu alam wanne ne ya inganta. Wasu ce ya ana yaƙi yana kashe sahabban manzan Allah, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya su kwani doki ya je, da ya ga annabi kawai sai ya ga annabi ya mai irin ya zamanto mai bakaki, ya tare shi, ya rasa inda zai yi, saboda ƙoƙarin ya gudu har ya sari kanshi da takobi, shi Ubay bin Khalaf. Ruwa ta farko kenan. Ruwa ta biyu aka ce a'a, ai Jibrilu ne ya zo ya sara kan shi Ubay bin Khalaf din. Ruwa ta uku aka ce a ai Imam Ali ne manzon Allah ya sa aka kira shi ya zo, ya ce ga wani can na ga yana mana banna, sai ya ce Ubay bin Khalaf ne ya Rasulullahi. Sai ya ce to ba na son na ƙara ganin motsin shi, hai kamun ka ce wani abu shi kenan an gama da shi, Imam Ali ya gama da shi. To shine nan malai ke cewa a tali ubayyin, annabi ya zo gurin ubayyi, lam yajid anhu maharaba, sanda annabi ya bayyana ma ubayyi sai zamanto maharaba maguda, ba inda Ubayyi bin Khalaf zai iya gudu. Wa bi da'anatin najla'i, ya zama na aka soke shi suka ɗaya da mashi a daha, sai ya kasance muhaddaba, ya cakuɗa kanshi cikin jini. Muhaddab shine abin da aka cakuɗa shi da wani abu, ko a sa shi cikin mai, ko a sa shi cikin wani abu a lulluɓe shi gaba ɗaya. To nan da nan ana sukan shi sai ko gashi ya cakuɗa kanshi cikin jini gaba ki ɗaya. Malam ya ce wa kam da yawa radda sahaman, ai manzan Allah sallallahu alaihi sallama an sha a jeho mashi sai kuma ya mai da ita. Wasu malamai sukan fassara da haka, wasu kuma su ce a'a, radda sahaman, manzan Allah yakan yi umarni a mai da mashi almufawwiqu ya koma cikin koramin shi sa'iba bayan ya je ya aikata abin da zai aikata na kashe abokan gaba. Yesu ka san korami? To tunda baka sani ba, nan ba wanda zai san korami kenan. Malamu da kai dama ba zan tambaye ka ba, da kai da Malam Alhamid, tunda ku ba Hausawa ba ne, amma Malam Yaro ka san korami? To balle kuma samari, su samari kam ai ba san komai ba sai shawarma da pizza.
Gidan takobi.
A alaji kube kenan.
Korami shine abin da ake tara kibiyoyi a ciki ba hawa ɗaya ba, wanda in an sa su da yawa sai a tara kaman kibiyoyi nan 12, nan 12, nan 12, sai a yi musu korami guda ɗaya. An za a tafi da yaƙi, ka tafi da kibiya 12? Yawwa, to akan sa shi a nan, a sa shi a nan, korami kenan. To shine nan malam yake cewa shi manzan Allah yana maida kibiyoyin da aka jefa su koma zuwa cikin koraminsu. Duk da yake sahan mashi yake nufi, mashi ya ce a nan, amma a yantacciyar fasara ya kamata ya zamanto a kibiya ne, dan ita ce take iya shiga korami. To malam yake cewa fatahana bihil amsaru, albarkar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fatahana bihil amsaru, mun samu dama, addinin Musulunci ya buɗe manyan garuruwa a duniya, nisan duniya, amsar, garuruwa manya. Daular da aka yi mafi girma a duniya wadda ta daɗe ita ce daular Ottoman Empire, wadda aka fara ta a Turkiya tun a 1299 ta dinga yi. Kaga tun daga 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, kaga sai ta shekara 600 ko? Sai ta kai 1922, sannan aka haɗa kai da musulmi, aka zo aka ɗebo masu ra'ayin Wahabiyawa, aka nemi goyon bayan Larabawa, suka haɗa kai da Turawa, sai aka rusa daular Ottoman Empire. Amma kamun nan musulmi suna da shugaba ɗaya a duniya. Makka da Madina, duk ƙawar da kaga an yi ma masallacin Madina, wannan koriyar ƙubba, wannan waye, duka wannan daular Turkawa ta Ottoman Empire su suka yi. Ƙarshe aka zo aka haɗa musulmi, aka haɗa kai da wasu daga cikin rababbun musulmi, aka rusa wannan daula. To ka ko anan ka tsaya ai ya isa. To in ka kawo ko sauran dauloli wanda suka ɗan jima, za ga shekara 100 ne, 100 da wani abu. Kaga daular Usmaniya 1804, 1904 ta ƙare, shekara 100 ne. To amma ita daular Ottoman Empire waccan ta Turkiya sai ta kai shekara kusan 700 tana jan zaranta, kuma sai da ta mallaki har ƙasashen Turai, su Bosnia, can Eastern Europe ɗin nan, su Estonia, su ina ne, duk sun shiga cikin daular. Akwai ma gwamna babba wanda yake cikin Andalusia, Andalus, Spain kenan, duk sai da ta mallaki hannun. Duk irin su Kurɗaba, ai garin su Imamu Kurɗabi kenan ko? In ka zo Portugal, ai Portugal daga lemu ne, saboda suna da yau laushi. Akwai gari Fatimiya, St. Fatima a yanzu. Akwai iri-irin su waɗanda duk daular Ottoman Empire ne. To kaga fatahana bihi, dan albarkar Annabi mun samu buɗin al'amsaru, garuruwa, sharƙan a gabas, wa magariban da yamma, dan albarka Annabi. Waƙallada, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama waƙallada asiyafan, shine wanda an je yaƙi an samu nasara, aka dawo aka rataye takobi, ba abinda za ta yi kuma, ana jiran wani lokaci ne. Kaman kai ne yanzu, ka san duk mutumin da yake da kaman a yanzu yana da miliyan 1 a ajiye, ba wani abu zai da ita ba, kawai ya ajiye ne. A yana ko da rufin asiri ko a halin da ake ci yanzu. Ai na ganin ko buhun masara mutum yake da shi da na shinkafa a ajiye, banda wanda ake ci, ai na cikin rufin asiri. To ka gani, to shine nan malam ke faɗa waƙallada asiyafan lahan nasaru tusrafu. Waƙallada, wanda ya rataye asiyafan takubba, jam'in takobi ne, takobi ɗaya saifin, asiyafan takubba, wanda ya rataye su, wanda lahan nasaru tusrafu, da ita aka yi tasirifi aka samu nasara. Yanzu an samu nasara, ta zo takobin kanta tana hutawa saboda albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Li Ahmadi, malam ya ce domin albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta tala, haka ne ko? Tutula fil anami Muhammadu, tutula kullun ana karanta Muhammadu, abubuwan yabo, abubuwan godiya, abubuwan daraja, li Ahmadu, na albarkacin manzan Allah ko kuma na darajar manzan Allah, fil anami, ana karanta matalikai. Kuma wannan tazidu, kullun da duwa suke kullun, komin iliminka wallahi kullun sai ka ji wata sabuwar daraja ta Annabi da baka sani ba kullun. To banda Annabi ba mai wannan, kullun tazayidu, da duwa take. So da in ka duba lokacin su Hassan da suka ma Annabi yabo, lokacin su Imam Ali da suka yabi Annabi, ka ɗauka daga nan an ƙare. Ana nan malam aka zo aka dinga yin waƙe, mai ishiriniya ya zo ya nashi, mai wutur ya zo ya nashi, mai Badamasi ya zo ya nashi. Ana nan kawai sai gashi Ibrahim kuma ya sauka. Da ya zo diwani, kai sai ka ɗauka ma kamar da ba a yi ba Annabi ba, sai da shi Ibrahim ɗin ya zo.
In ka duba irin su Anwar Waje ka na Shehu Nasir Kabara, ka ɗauka da ba a taɓa yaban annabi ba, sai da suka zo suka yaba annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka kullun shi darajojin annabi tazayadu, suna da duwa ne. Sannan kuma wa amma gairuhu, malaci amma wani annabi a fa huwa za'idu, shi ke neman a ƙara mishi, bai da ita, ba wani mai daraja wallahi. Dan in ka kalla misali, duk wanda kake ganin wani babba ne yana baka tsoro, yana tafiya da jiniya, bari ya sauka daga ofis ka gani. In ba ya sa abu sai ku haɗu da shi a gidan mai, shikenan wannan ikon ya ƙare. Shi fa annabi kullum fa ƙaruwa take yi. Da kai muka haɗu da wannan ko a gidan mai zai sha mai, da ni da Malam Yakubu ya musu magana ana wahalar mai Texaco na agwar wanda aka tasa. Malam Amadu wani tsohon gwamna ne. Ni lokacin ana ɗan wahalar mai, abokina Malamin Nuhu Babaji sai ce min da Allah akwai mai ya aje min a gidan man shi na kusa da gidan Indakuta. Sai na ce to tun da ya aje bari in daure, in na anshi wancan sai na kuma siya wani. Yakubu ya ce ma akwai a Texaco, sai na ce to sai na ɗauki motocin guda biyu, na je na sha nashi na tafi. Na dawo na ɗauko ɗaya mota sai na zo Texaco. Da na zo Texaco, ashe su sun rufe ba sa bayarwa. Amma Yakubu da ya musu magana sun ce to shikenan ni in zo za a bani lita kaza. Shikenan da na zo ina shiga shi kuma sai ya biyo ni. Tsohon gwamna ne fa, kuma na soja ba na farar hula ba. Da na shiga na tsaya a nan, shi sai ya tsaya a nan. Sai suna nuna mai a babu babu babu. Sai wata daga cikin irin garori da suke abin nan mace ɗaya ta ce mishi ranka ɗaya babu mai, shi wannan da ya zo za a sa mai man, mai gidan man ne ya ce a sa mishi. Sai ya fara faɗa, ya za a ce ba za a sa mai mai ba, kaza kaza kaza. Sai na gane shi, sai na fito da ni da isu ne. Sai na zagaya na je ce ya excellency barka dai. Ce a awale ya nace lafiya lafiya gida, ya za su ba samu mai ce ranka dai ai ba san ka ba ne, ai ka yi haƙuri ranka dai ba komai. Ni ma ba na gari kwana biyu, da na dawo motoci na ba mai, shine na magana aka ce in zo a samu. To amma bari a raba mana, a sa maka rabi ni a samu rabi, dama lita 100 ne. Sai ce a ba komai, ce a'a ranka dai. Daga nan sai ina ya ce sai wuri kaza, ran masa faɗi garin su ne a gane. Shikenan saboda haka gwamna na nan Kaduna. Shikenan aka sa mai lita 50, ni aka sa min lita 50. Ya ce nawa nawa suke sayarwa? Ce a ranka ɗaya ni zan biya ba komai. A wani ce a ba ranka ɗaya dan Allah ka bari. Ai ranka ɗaya kamata a ce ma a biyo ka da shi haka a baka kaza kaza dai. Muka yi sallama ya kama gaban shi na kama gabana. To in a baya zaka ce ma wani wannan zai zo jiha irin ta Kaduna da ya yi gwamna na soja, wai ya zo gidan mai a ƙi bashi mai, wani wallahi zai ce ba zai yiwu ba. Amma gara ce ba ta ce ba za ta bashi ba wallahi, kuma ba da iya ya zai yi. Sai ne fito ta ihu kuma ya ƙara wannan ihun da yake zai ƙara zuban ma da kanshi kima ne. So da wanda ba san shi ba a lokacin da sun gane shi ne, to ya kima shi ta dawo baya. To amma shi annabi fa huwa za'idu, kowane lokaci wani na neman a daɗa ne, shi ko annabi sallallahu alaihi wasallama ni'imar da falalan kullun da duwa take. Lahu ga annabi ne, shine menene mai 20 yake cewa tanamun baita na malam Wadu. Huwal baharu labin nasfi tablugu qarahu. Shi manzan Allah maliya ce, ba ma maliya ba, ocean, teku irin babba wata zage duniya. To annabi shi irin wannan ne a gurin baiwa. Kai ka taba ganin wanda da nutso ya kai ƙarshen shi? To ba za a samu ba. Har saboda haka annabi yake a wurin baiwa sallallahu alaihi wasallama. Shine mai Alburda ne ko mai shi ne ake cewa fa inna fadlu rasulullahi? Mai Alburda ne ko? Mai Alburda ne. Fa inna fadlu rasulullahi, haqiqa falalan manzan Allah laysa lahu haddun, ba ta da iyaka. Balle fa yu'rabu an hana digun bi fami, balle mai iya li'irabi da baki ya ce zai iya faɗin darajar manzan Allah, ba ta da iyaka. Za ka san abin da ka sani ne, amma sanin darajar manzan Allah, iyakan darajar manzan Allah, Allah babu wanda ya santa sallallahu alaihi wasallama. Malai yake cewa lahu ayatu dausi, shi annabi lahu gare shi ne ayatun yake da ayoyi a dausi masu daɗewa suna ƙara haske. Wannan fasarar ni na faɗaukanta, wasu kan fasara wasu daban, amma dai wannan shine manzan Allah shi ke da alƙur'ani. Kullun alƙur'ani na ƙara daɗewa, kullun yana ƙara me? Yana ƙara haske. Kullun ƙara fahimtar wani abu sabo ake na alƙur'ani. Bin nuri, kuma da haske ne shahidu yake shaida akan ayoyin nan. Ba kullun za a gano wani abu na alƙur'ani ya ce a alƙur'ani ya ce kaza gashi kuma abu ya saba, a'a, kullun za a gano wani sabon haske ne na gaskiya a cikin alƙur'ani.
Fala mursalin, malai ce to bari da in yanke maka magana, babu wani manzo qad nala ma nala Ahmadu, wanda ya riski abin da annabi ya riska, babu shi. Babu wani annabi ya samu wata daraja ya riski wani abu da annabi ya riska, babu wannan annabin. Saboda haka fama shi itumu addu, duk abin da kuka so ku faɗa, duk abin da kuke so ku yaba akan annabi. Fama shi itumu, duk abin da kuka iya ku faɗa, amma fa Ahmadu shi annabi a sharafu ya fi wannan darajar da kuka faɗa. Shine mai.